Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri naku namu mai farin jini, wato shirin Don Tuwon Gobe. Hausawa suka ce akan wanke tukunya. Wannan shiri ne da kan zo muku daga nan kafar talabijin ta Tozali mai taken idon ku a ko'ina. Kamar kullum, tare da ni Jamilu Abubakar Isa da nake jagorantar waɗannan shirarwa domin ganin an samu yalwa da ci gaba, musamman game da ayyukan da gwamnoni ke yi a jihohinsu. Wannan shiri ya ta'allaka game da al'amura da gwamnoni suke yi daga matakin jihohi, duba da irin tafiyar da gwamnoni ke yi, musamman a wannan lokaci da jama'a ke kallon cewar muna fa a tsarin da ya kamata a ce al'umma suna sanin me yake faruwa a garuruwansu ne, a ƙananan hukumominsu ne, har ma a ƙasa baki ɗaya. Domin tattaunawa a yau, za mu duba matsalolin nan da ke faruwa ko matsalar nan da ta ƙi ci ta ƙi canyewa a kan batun wato jihar Benue da jihar Zamfara, da wasu ke ta kiraye-kirayen Allahn baran sai an sa masu dokar ta ɓace, su ma sun bi sahun a jihar Rivers, domin wato irin rikice-rikice da matsalolin da ake ta samu daga ciki da wajen jihar. Domin tattaunawa a cikin wannan maudu'in da ma wasu batutuwa masu kama da haka, mun samu bakuncin Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, ɗan siyasa kuma mai sharhi akan sha'anin yau da kullum. Za mu tattauna tare da shi. Kafin mu shiga gadan-gadan a cikin shirin, ku ɗan dakace mu. To masu kallon mu, kamar yadda muka ce, yau za mu tattauna da Alhaji Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, wanda ɗan siyasa ne a Najeriya kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kusan kowane lokaci al'amura suka tashi wanda suka shafi siyasa da sha'anin ƙasa, yana iyakacin ƙoƙarin shi domin tofa albarkacin bakin shi don samun daidaito ba tare da duba jam'iyya ko kuma wani ɓangare ba. Alhaji Sani, muna maka barka da shigo a cikin wannan shiri na Don Tuwon Gobe.
Barka ka dai.
To masha Allah, Your Excellency, ka ji wannan maudu'i da muke so mu tattauna. Abubuwa fa suna ta ƙara ƙamari game da batun gwamnoni. Dama wannan shiri ya ta'allaka ne game da ayyukan da gwamnoni ke yi a matakin jihar su, musamman jihohin arewacin Najeriya da muka fi mai da hankali a kansu. Ga batun Benue da jihar Zamfara. A matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wai tun farko me kake gani ke assasa irin waɗannan dambarwa? Shin gwamnonin ne ba sa yi ma al'umman jihar su abin da suke buƙata, ko dai wani abu ne da daban ke jawo hankalin waɗannan abubuwa? Mu ji daga bakinka.
Bari in fara da ita a jihar Benue. Matsalolin da ke faruwa a jihar Benue, shi gwamna Aliyasan, Hyacinth Aliyasan, ko da ya zo ya karɓi ragaman mulki a jihar Benue ga gwamna Ortom, Samuel Ortom, ya isko kamar a ce ya taka sawun ɓarawo ne.
Menene taka sawun ɓarawo? Yan wasu suka ji da Hausa bata ishe su ba, kamar iri na, sai a ce menene taka sawun ɓarawo?
Taka sawun ɓarawo shine kamar ka zo baka aikata laihi ba, sai ka zo laihin nan sai ka zo sai ya koma kanka.
Ma'ana kamar wani ya yi laifin ma ya tafi.
Eh, kai ba
kai kuma sai ka faɗo rigis ba tare da sani ba, sai a yi daram da mutum a kame.
Sai laihi ya koma kanka.
To.
Lokacin da Samuel Ortom ya sa doka hana kiwo a hili, da Turanci ana ce mata open grazing, anti open grazing law, a jihar Benue baki ɗaya. To sai suka zo sai suka shiga suna samun matsala tsakanin makiyaya da manoma da kuma 'yan banga na jihar Benue. Wanda shi ya sa harkar tsaro ta yi ƙamari a wannan jiha ta Benue, wanda kusan ƙananan hukumomin Katsina Ala, Logo, Goma da Kwande da wasu dai ƙananan hukumomi da Otukpo, Otukpo suke ce mashi ko? Gboko, duka suna da, Otukpo suna da matsala.
Wato su wayannan ƙananan
Da 'yan da abin nan da makiyaya da manoma.
Wato in na fahimta dai, su wayannan ƙananan hukumomin wayanda ka zayyano, akwai wata dambarwa tsakanin Fulani makiyaya da sauran al'ummar garin. Wannan dalilin ne yasa aka kawo Eh, da manoma.
manoma.
Wannan dalilin ne yasa
Saboda kowa sai ta jihar Benue ta shahara da noma. Ana taken da ake mata da Turanci a abin nan, food basket of the nation, shine kwandon
samar da abinci ga ƙasa gaba ɗaya.
Na ƙasa baki ɗaya. To a bisa ga haka yanzu babu noma, komi ya tagayyara. Su kansu hillanen da ka noma da kiwo inda suka daɗe cikin jihar Benue, su ma suna da matsaloli da su da ainihin manoma na jihar Benue. Sannan kashi na biyu, abin da ya ƙara sa abubuwa suka ƙara samun ƙamari shine dakatar da wasu 'yan majalisar dokoki na jihar guda 13 waɗanda ba su aminta da dakatar da chief joji na jihar ba. To a bisa ga haka shine abubuwa sai suka yi ƙamari, ayyukan gwamnati suka lalace, matsalar tsaro ta taɓarɓare, ayyukan da ake na raya ƙasa da karkara duka sun karkata wurin faɗace-faɗace na siyasa. Kuma ana zargin waɗannan 'yan majalisar dokokin guda 13 su ne waɗanda suka yi mubaya'a ga babban sakataren gwamnati na ƙasa, wanda shi ma tsohon gwamna ne a jiha, shine George Akume. To shi ne ana samun saɓani na siyasa ta shigo tsakankaninsu. Sannan inda su kansu 'yan jam'iyyar PDP, 'yan majalisar dokoki na jihar ta Benue, su ma suka goyi bayan faɗa da yaƙi da shi kai na gwamnan. To kaji dambarwar siyasa da ta shigo, da yadda kuma ayyuka na gwamnati da kuma ayyuka na raya ƙasa da kuma matsalar tsaro ta dabaibaye ita kanta jihar Benue, har yanzu ana kiraye-kiraye na a sa dokar ta ɓaci a wannan jiha ta Benue.
Mu dawo ga jihar Zamfara ita, tunda mun ji ita Benue, sai mu dawo
kuma jihar Zamfara. Abinda ya ƙara tunzura ko kuma ya ƙara kawo 'yan nan matsaloli na kiraye-kiraye da ga ana yi majalisar wakilai ta ƙasa, ana kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa cewa a sa dokar ta ɓace a jihar Zamfara, ba komi ba ne, akwai ra'ayi na wasu 'yan siyasa waɗanda suka ganin sun yi mulki sun kasa, shi kuma wannan gwamna yana iyaka ƙoƙarin shi na yana ayyuka na raya ƙasa. Domin idan ka je ita ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi inda na fito, General Hospital ɗin, babbar asibiti tamu ta garin Shinkafi, ta yi shekara 50 da ginawa. Amma gaba ɗayanta ya kware ta.
Za a sabunta ta.
Za a sabunta ta.
Wato duk gwamnoni da yawa da suka zo ba su taɓa ma lamirin asibitin ba, ba su taɓa duba ya
Har gwamnan mun yi ɗan cikin garin Shinkafi
amma bai duba abin, amma wannan gwamnan da ya zo.
Sannan kuma wata babbar makaranta ta sakandare ta kimiyya da a garin Shinkafi, wannan makarantar ta babbar sakandare ta kimiyya ta Shinkafi, ita ma ta yi shekara 50, wanda ta yaye gwamnoni da ministoci. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, Wannan Government Science Secondary School Shinkafi ya yi.
A nan ya yi karatu. Eh, Science Shinkafi ake ya fi suna da haka.
Sannan shi kai ne mataimakin gwamnan jihar Zamfara, ana ce mashi Malam Muhammadu Wakkala Ibrahim, nan wannan makaranta ya Minista Mansur Dan Ali.
A Science Shinkafi nan ya yi. Tsohon ministan tsaro. Tsohon ministan tsaro na ƙasa.
Tsohon ministan tsaro na ƙasa.
To.
Nan makaranta yi. Sannan akwai ɗan majalisar dattawa na ƙasa, Sanata Sahabi Ya'u.
Ƙaura.
Shi ma wannan makaranta yi.
Sahabiya.
Sannan akwai Alhaji Usman Dan Madan Isa.
Dan Madamin Isa Marigayi.
Shi ma Marigayi, shi ma wannan
Allah ya ji kanshi. tsohon ma'ajin jam'iyya na APC, mataimakin ma'ajin jam'iyya, kuma tsohon kwamishina ma.
kwamishina To shi ma
chairman party, chairman party, chairman party.
Shi ma nan yayi.
Wato makarantar tana da tarihi babba.
Muhammad Kudu Abubakar, shi ma wannan makaranta yayi. Akwai manya-manyan mutane wanda lokaci ba zai ba da damar da za a zano su ba. Manya-manya 'yan siyasa, ministoci, sanatoci. To tun wannan lokaci da Mahmudu Aliyu Shinkafi ma.
Tsohon gwamnan jihar
Gwamnan jihar Zamfara. To shi ma nan yayi, amma yanzu gwamnan gaba ɗaya yana can ba dare ba rana ana
aiki aiki. Wato dai yanzu ina
shi kai ne Mahmudu Aliyu Shinkafi a matsayin shi na tsohon ɗalibin makarantar. Ya zo nan a gwamnatin tarayya ƙarƙashin wani shiri na TETFund. Ya samu aiki ana yi na naira miliyan 1,600, shine 1.6 billion. Shi ma yana nan ya sa ana wa'annan ayyuka.
A ina?
A can wannan babban makarantar ta sakandare ta Shinkafi.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Sannan akwai wani asibiti, babban asibiti, ban san abin da ake ce mashi da Hausa ba, referral hospital. Asibiti inda ake, me ake ce wa referral?
Eh, wato ba mamaki yanzu misali mu kalle shi a ce daga wannan asibiti sai a tura mutum zuwa wancan Kila abin ya dan fi ƙarfin wannan asibitin, ko kuma akwai buƙatar a duba can wancan ɓangaren, sai a aika mutum zuwa can, daga wannan asibiti zuwa wannan.
asibiti. Wannan asibitin Mamuda Aliyu Shinkafi assasa ta a garin Shinkafi. Babban asibiti ce, don ta kusan girma.
Ita ce wadda aka fara a farkon gari, wadda ba a ƙare ba.
To yanzu haka Yanzu haka gwamna Dauda Lawal ya sa ana nan ana aikin ta ba dare ba rana.
saukar shi. Wato dai gwamna
Sannan akwai wata makaranta ta kiwon lafiya, ita ma shekaran jiya Litinin ya ba da dama na aje a ci gaba da gyaran makarantar da aka saya ga tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji
Attahiru Dalhatu Bafarawa.
Bayan kuɗin da aka seta, sannan ya ƙara ba da naira miliyan 4,000 na a ci gaba da gyaran wannan.
Miliyan 4,000.
Shine Shine biliyan, shine abin na ai shine 4 billion.
miliyan 100. In 4 billion naira.
A je a ci gaba da gyaran A cikin Shinkafi ne nake gaya maka.
dan aikinta. Shinkafi kawai.
Shinkafi kawai.
To wato akan wannan gaba dai, wato Dauda za a iya cewa kusan wata katafila ce ta aiki yanzu ya ɗauko.
akwai ƙananan hukumomi To ni dai ina da ko katafila ce ko bulldozer, ni dai ina gaya maka ayyuka da yake yi na raya birni da karkara.
Wato
sannan akwai ƙaramar hukumar mulki ta Talata Mafara. Ya ware mata kuɗi naira miliyan 4,000 aka sake sabunta babban asibitin Talata Mafara mai gado 200, yana na an kusa gama.
Garin da aka yi gwamna shekaru 8.
Wanda shi an yi gwamna shekara 8 wajen bai masu wannan asibiti.
Shi Abdulaziz Yari Abubakar.
Idan aka yi gwamnatocin da suka gabata, idan aka yi ruwa ko iwo kana yi cikin asibiti.
A cikin asibitin.
Idan ka zo ka ɗauki ƙaramar hukumar mulki, kai in dai taƙaita maka labari, duka ƙananan hukumomi gaba ɗaya na jihar Zamfara, yana na yana gyaran asibitai da suka kusa shekara 30, shekara 40, shekara 50, tun lokacin Shagari, tun lokacin mulkin soja. Wannan abu ne mai fa'ida. Sannan kuma yana nan yana sabunta ita kanta babban birnin jiha. Idan ka je babban birnin jihar Zamfara, to za ka ɗauki babban birnin jihar Zamfara kusa yana son ya gogayya da babban birnin jihar Kaduna.
Kaduna ga
Wagga Kaduna, irin aikin nan da Malam Nasiru El-Rufai ya yi, ana sabunta ta. Duka ayyukan da ya isko masu muhimmanci da tsohon gwamnatoci suka bari, kamar hilin tashin jirgin sama, yana nan ana aikin shi. Saboda haka mutane na surutai wai yana ayyuka cikin garin Gusau Fiye da ƙananan hukumomi. Ita Gusau babban birnin jiha ce, sannan ƙaramar hukumar mulki ce. Ya zama wajibi
Tana da abin nan da ake cewa double major. Ita tana
ya zama wajibi ga duk gwamnan da za a yi ya inganta ita kanta babban birnin jiha. Sai ka dubi mutane duk ƙananan hukumomi 13 waɗanda ainihin an asalin haihuwar Gusau, 'yan asali, za ka isko ba su wuce kashi 30 ba. Waɗanda a settlers, baƙi, ire-iren mu yanzu.
Waɗanda suka Ka fito daga Shinkafi amma zaman ka yafi yawa a Gusau.
Mazauni Gusau mun yi kashi 70. Idan yawan al'umma da ke cikin ita babban birnin jiha sun kai miliyan 1, to mutum 800,000 sun fito ga ƙananan hukumomi.
Daga waɗancan ƙananan hukumomin da suke kukan ba a yi ma aiki ba.
To sannan dole ne ni yanzu misali, ni yanzu ni misali titi ya gitta gaban gidana, tsohon gwamnati ta fara shi ba a ida ba misali, ko burji ba a zuba mai ba. Misali yanzu Eh, an yi kwalbatan ne amma ba a yi da gama ba.
An dai tona za a yi.
Misali yanzu ni idan kace ni ce a'a, cikin garin Gusau ɗaya aka aiki, ni ban yi maka na adalci ba, kuma ban mutanen anguwan mu adalci ba, kuma ban yi wa iyalai na adalci ba, domin ga da wajen gaba ɗaya anguwa in an yi ruwa, in ba ni ba, in ba ni ba, ba wanda ka san tiwa guda ya ciko.
Ya ciko.
A cikin anguwa.
A samu inda mutane su ɗan tattakawa.
Na sha ɗauko gireda ta ɗauko ta yi giredin wurin, kuma in sa tsakuwa wajen. To saboda haka maganar wai cikin garin Gusau ɗaya ake yin aiki, mutane sun jahilci me ake ce ma babban birnin jiha. Abdulaziz Yari Abubakar yana gwamna ya ayyuka cikin garin Gusau fiye da garin Mafara. Mahmudu Aliyu Shinkafi yana gwamna ya ayyuka cikin garin Gusau fiye da Shinkafi. Ahmad Sani Yariman Bakura yana gwamna ya ayyuka fiye da Bakura, ya aiki ayyuka Gusau fiye da Bakura. Bello Muhammad Matawalle Maradun shi ma ya ayyuka cikin garin Gusau fiye da Maradun.
Ministan tsaro.
Sannan shi Dauda, matsayin shi na ɗan Gusau, matsayin shi na gwamna, ya zo da tsari na sabunta ita babban birnin jiha.
Saboda dai inda aka zo a daina raina garin.
Idan ka zo ka dubi Idan ka dubi jihar Zamfara inda aka hito, ba ta da bambanci da Huntuwa matsayinta na local government, ba ta da bambanci, har Zaria ta yi ta.
Har Zaria ta fi ta fasali.
Magana nake gaya maka ta gaskiya, Zaria ta yi ta fasali, ta yi ta tituna masu kyawu.
A inda aka yi ta kafin shekaru 2 ba.
Titin da ya ratso babban birnin jiha lalan to lalan gaba ɗai in ba inda yake motorable. Idan akwai wani wuri da ake ce ba Gusau Hotel, idan ka zo nan wannan wajen Gusau Hotel ɗin, in ana ruwa, in ba irin babban mota gare ka ta daga ba kamar Jeep ko Hilux, dan ƙananan motoci suna iya mutuwa su
Ramu sun yawa. Sai su fada cikin masu noce.
Su noce wurin. Amma yanzu an ɗago wurin an gyara shi. Sau haka mu muna magana, ni dan jam'iyyar APC ne, amma bisa ga tsari na da kuma yanda muke gwagwarmaya, muna sharhi kan abubuwa yanda suke tafiya suke dawo a ƙasar ga.
Wato dai a matsayin
Kan matsalar tsaro, kan matsalar tattalin arziki, kan matsalar walwalar Jama'a da sauransu da sauransu.
jama'a.
Saboda haka wannan magana muna magana ne ta gaskiya, ba wai magana wai a ci zarafin wani ba.
Duk da zaman kaɗan jam'iyyar APC, yanzu kai ka yaba da salon tafiya Dauda Lawal Dare, kaga ayyukan da ya yi.
Sosai ko.
kamar yadda
Na yaba da ayyukan da yake yi. Sannan abu na biyu wanda ke sa duk wannan dambarwar da kake gani, Matsala ta tsaro.
Ishin matsalar tsaro.
Matsala ta tsaro gadon ta yi. An fara matsalar 'yan ta'addanci, sata shanu, yi ma mata fyaɗe, kore mutane da garuruwansu, karɓar kuɗin fansa, ƙone garuruwa da satan mutane da kisa. An fara wannan abu shekara kusan 12 da suka wuce. Tun Abdulaziz Yari Abubakar yana gwamna. Ya yi iyaka yi ne bai kai ƙarshen matsalar nan ba. Bello Muhammad Matawalle yana gwamna, ya iya kai ne bai kai ƙarshen matsalar nan ba. Dauda yanzu ya isko wannan matsala, shi ma yana iya kai ne. Dukansu da Matawalle da Abdulaziz Yari da Dauda, babu wanda gwargwado bai iya kai ne ka matsalar tsaro ba. To amma Matsalar da an ka jahilta ko kuma ta ka ƙara hasa wuta a jihar Zamfara, mutane suna siyasantar da matsalar tsaro a jihar Zamfara.
Ina so kai mana wannan ƙarin haske, Excellency, amma ina so mu taɓa, zan barka ka ci gaba da wannan ƙarin haske, amma kada in manta. Akwai mutanen da ke ganin cewar wannan abin yana da alaƙa da siyasa, tun daga jihar Sokoto kusan kowa ya san yankin Sabon Birni da yankunan Isa, Gwadaba, akwai ƙananan hukumomi da yawa da ake samun irin wannan matsalar. A Kebbi ma akwai irin wannan matsala a yankin Zuru da sauransu, ana samun wannan matsaloli da ma sauran wasu jihohin, ana ganin Maiduguri ita kanta kuma ba a taɓa jin an ce a kawo dokar ta ɓace ba, ballantana maganar sauke gwamna. Baka ganin wannan yana da alaƙa ƙila da siyasar ƙasa?
Shi da nake yi maka bayani, siyasantar da matsalar tsaron da ake, sannan da wasu na ganin kamar a tunda an ce shi Dauda ba ɗan siyasa ba ne, bai san mutane ba, bai san harkokin siyasa ba, bai cikin waɗanda suka ganin su ka iya sa mutum ya zama gwamna ba Allah ba. Suna mamaki ya za a yau a ce shi a gwamna kuma na yawan ga ayyuka da yake. Idan ka dubi jihar Sokoto, gabacin Sokoto, Sabon Birni, Goronyo, Isa, ko kuma Sabon Birni Isa, kwana 2 da suka wuce ƙauyuka 30 an 'yan bindiga sun kawace.
Ko shekaran jiya na ga
ɗan Kallamu ake ce mashi, yaron Turji ne Kallamu. Ƙauyuka 30 an kawace.
Na gane Kurawa, ina duk
da suka yi gudun hijira. Wasu na cikin Gatawa yanzu, wasu na cikin Sabon Birni, wasu na cikin Isa, wasu ma sun dawo Shinkafi, wasu sun koma cikin garin Goronyo. To idan ka dubi gabacin Sokoto, Raɓa na da matsalar tsaro, Goro yana da matsalar tsaro, Tangaza na da matsalar tsaro, Gidan Madi na da matsalar tsaro, Binji na da matsalar tsaro, Isa, Silami, Sabon Birni Tana da matsalar tsaro, Kebbe na da matsalar tsaro, Kware na da matsalar tsaro, Gwadaba na da matsalar tsaro.
Silame ma tana da birgishi irin wannan.
Wa'annan Kusan ƙaramar hukumar mulki 11 zuwa 12.
Ba ma kamar Raba. Raba.
Sannan inda matsalar tsaron Sokoto ya bambanta da Zamfara, Lakurawa. Akwai Lakurawa wa'anda wa'annan Lakurawa Sun fito daga irin Mali ne da kuma Burkina Faso da Senegal, ba 'yan ainihin Najeriya ba ne.
A can yankin Gada.
Shekaran jiya nan ana cewa wani gari, wani dai gari ne na cikin ƙasar Tangaza, sun kashe mahorauta 13 Lakurawa. So Lakurawa sun canza salo, suna sata shanu, suna sayarwa, suna uwa da wannan kuɗi suna so makamai.
Wato da farko sun fara da cewar a hitar da zakka a basu.
Suna kashe To yanzu sata shanu suka yi. To sannan kaga ga kuma su 'yan ta'adda, su ne waɗannan bandit. Kaga matsalar Sokoto ma ta yi kamari Kan Zamfara.
Akan ta Zamfara.
Amma wa ka taɓa ji ɗan PDP Aminu Waziri Tambuwal ko Maniru Ɗan Iya ko wani babban ɗan siyasa ko ma Bafara da ɗan Bafara, wa ka taɓa ji?
Ko Yusuf Suleiman, ko Yusuf
Ko Yusuf Suleiman, ko Yusuf Gada, ko Yusuf Gada, Ko wa ka taɓa ji ya hito yana kira cewa a zo a sa dokar ta ɓaci su?
ko Sanata Gada. Abubakar Gada.
Jihar Kebbi suna da matsala ta bandit ita ma, sannan suna da matsalar Lakurawa. Gehen Augi, gehen Argungu, gehen Kangiwa suna da matsala ta Lakurawa saboda sun iyaka da jihar jamhuriyar Sannan idan ka zo wajejen Yawuri, Sanga, Wara, Zuru, Sakaba, Wasagu.
Jamhuriyar Nijar. Danko Wasagu.
Da Sakaba Wasagu yake local government, akwai Danko da take. To duka su kuma saboda sun iyaka da jihar Zamfara, ƙaramar hukumar mulki ta Umaru da dajin Birnin Gwari, su kuma akwai matsalar 'yan ta'adda da wannan ɓarayin daji.
Suna fuskantar-
Wa ka taɓa ji waɗanda ke adawa, su 'yan adawa, 'yan jam'iyyar adawa, su Adamu Aliero, wa ka taɓa ji yana siyasanta da matsalar tsaro in ma har da mutane ba san ciwon kansu ba? Sannan abun da ka ya ƙara haddasa, ya ƙara rura wutan matsalolin da ake cikin jihar Zamfara su ne dakatar da 'yan majalisar dokoki guda 10.
Me ya kawo haka a naka gani?
Shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara, Bilyaminu Moriki, Ya dakatar da su saboda sun tashi cikin zauren majalisa sun yi magana kan sun jawo hankalin gwamna ya mai da hankali kan matsalar tsaro. Gwamna zan za ka yi mashi adalci, ba wai gwamnan jihar Zamfara, gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. Tambayar da zan sama mutane da 'yan siyasa da waɗanda ba su san tsari da kundin tsarin mulki na Najeriya ba: wa a kwamandan askarawan Najeriya? Kwamandan askarawan Najeriya shine Bola Ahmed Tinubu.
shugaban ƙasa
Shine da Turanci ake cewa Commander in Chief of Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Service chiefs gaba ɗaya shine dakaru ko rundunar tsaro gaba ɗaya ta ƙasa, ya ta'allaka ga shi shugaban ƙasa kanada.
na tsaro Chief of Air Staff, Naval.
Shugaban sojoji na sama, shugaban sojoji na ƙasa, shugaban sojoji na ruwa, shugaban 'yan sanda na ƙasa, shugaban 'yan sanda na farar kaya masu bincike, shi ake cewa DSS, shugaban NIA masu binciken abubuwan da karuwa ƙasashe da sauransu, shugaban EFCC don suna cikin rundunar tsaro ita ma, mai ba shugaban ƙasa shawara, abin nan, shugaban custom, shugaban immigration, shugaban abin nan Prison service, gidan gyara hali, shugaban masu yaƙi da fatauci da ƙwaya, Duk shi ke naɗa su, kuma shi ka da kuma shugaban civil defense, duk shi adda hurumi, shi adda ƙarhin iko na ya naɗa su.
NDLEA. inda fatauci da safarar miyagun ƙwayoyi.
Gwamna bai iya ba kurtun ɗan sanda umarni, gwamna bai iya ba kurtun soja umarni. Saboda haka wanga matsala ta yaƙi da 'yan ta'addar ta'addanci a Najeriya, custom ya kamata su ware damce, su gano, su hana shigowa da makamai, askabarin makamai da miyagun ƙwayoyi.
Sai dai amfani da wata riga da Allah ya bashi. suna ƙoƙarin su za a ce dai daidai
Sannan su kansu immigration su hana boda tsallakowa da waɗanda baƙin habre suke shigowa, waɗanda ba 'yan Najeriya ba tare da takarda ba ko shaida. Muna da bodoji waɗanda doka ta aminta da su, sama da ƙasa da ruwa da abin nan ta ruwa da ta abin nan hilin saukar jirgin sama.
filayen Jirage.
290. Amma muna da abin da ake ce ma illegal route, haramtattun hanyoyi.
Haramtaccen hanyoyi da ake kuce a shigo.
1,390 wadda ake shigowa da waɗanga miyagun makamai da miyagun ƙwayoyi da 'yan ta'adda, ba don komi ba saboda bodojinmu, iyakokinmu sake suke.
miyagun Sake suke.
Saboda haka wannan mutum ya zo ya ta'allaka matsalar tsaro ga gwamnan Benue, ga gwamnan Zamfara, ga gwamnan Plateau, ga gwamnan Rivers, ga gwamnan Yobe, ga gwamnan abin da Borno, Maiduguri. Yanzu bari in baka misali. Boko Haram, mutum 300,000 'yan Boko Haram tubabbi waɗanda suka aka yi bikin dawarsu, 300,000 daga Sambisa.
300,000.
Tubabbi waɗanda sun kai tuba. An yi ƙididdiga, an kashe mutum 40,000 tun da an ka fara faɗan Boko Haram shekara ta 2009, wajen shekara 16 yanzu.
dubu
An kore garuruwa, an wace garuruwa da yawan mutane wanda kai mutum miliyan 2.
Miliyan 2 garuruwa.
Jiya jiya wajejen Chibok, wajejen Dapchi, wajejen Buni, inda base na sojoji, abin nan me ake ce mashi?
Sansani.
Sansanin sojoji. Yan ISWAP da ISIS da Boko Haram suka je suka tabka faɗa da su na bala'i.
Su suka same su.
Suka same su.
Wato yana ɗaya daga cikin
Suka ƙoƙƙone motocin yaƙi, suka kashe sojoji, an ka ta fafata tsakaninsu. Suka kashe sojoji. Gwamnan jihar Borno ya yi kira ga gwamnatin tarayya cewa an hangi a dutsen Mambila da Timbuktu da Tumbus Dajin Sambisa, cewa ana ganin waɗannan 'yan ta'addan na Boko Haram da ISWAP da ISIS da Ansaruddin suna zuwa suna sake haɗa sansani har da motocin yaƙi, gun truck ɗin wanda aka
Wanda ga duka alamu suna wani shiri da makila wargaje yankin suke son su yi.
Wanda ya kira ga cewa idan ba a tattare wannan abun da wuri ba, to a jihohin arewa za su cikin masifa, domin lokacin da Boko Haram sun ka taso, sun kawo hari cikin Abuja, sun kawo hari cikin jihar Niger, sun kai hari jihar Kogi, sun kai hari jihar Sokoto, sun kai hari jihar Kano, sun kai hari jihar Kaduna, sun kai hari duka arewa maso gabas.
Sun kai
Ya ce to idan ba a tare wannan abu da gaugawa ba, za a samu matsala. Wani daga fadar shugaban ƙasa ya to ana ce mashi Buwala, da kuma minista na watsa labarai na ƙasa suka zo suka karyata shi, suka ce ai wata 18 da sun ka wuce akwai zaman lahiya a jihar.
To magana wata 18 da magana jiya da ta yau ai ba
Duk yini na Allah, duk yini na Allah ana kai hari so huɗu a cikin ƙasar Maiduguri, ƙananan hukumomi 17, Gwoza da Gwoza da Gamboru Ngala da suna dai da yawa da yawa, Konduga da sauransu, duka suna hannun ikon Boko Haram. To saboda haka abubuwa ne yanzu nan jihar Kogi wasu sun ciro Mamuda aka ce masu, su ma 'yan ta'adda ne. Jiya a garin Mariga, ina da mutane a garin Mariga.
Mariga ta Niger.
Mariga ta Niger. An hangi 'yan ta'adda sun su sama da 300 da babura sun tsallako, sun biyo titi wa.
Kamar gwamnati na taya.
Sun biyo titi, sun ratso ta Kwantagora, sun shigo Kampanin Bobi da Wamba zuwa ƙasar Mariga. Lahiya lau.
Babu wani hargitsi ko tashin hankali
Babu wasu jami'an tsaro ko ta ƙasa ko ta sama ko ta wani abu Wanda aka ce a ce a yaƙe su.
da suka wargaɗe su.
Yanzu haka magana nake maka, jiya jiya.
Kuma kila sun shiga daji sun yi ɓatan dabo su je can su ci gaba da shirye-shirye.
Ana gaya maka yanzu daga jihar Zamfara sun ka taso, daga dajin birnin, daga Zamfara suka taso suka shigo dajin Birnin Gwari, domin an yi sulhu tsakanin jihar Kaduna da barayin Birnin Gwari, suka keto suka dawo cikin jihar Niger.
Niger. To.
To sai ka zo ka ce yanzu sai ka ce a sa dokar ta ɓaci Niger ko kai idan ana kiraye kira a sa dokar ta ɓaci gaba ɗaya, kashi 2 bisa 3 na arewa kuma jihohin Najeriya sai an samu dokar ta ɓaci.
Su ma yanzu sulhun Duka jihohin arewa.
So mu abin da mai kiraye kiraye, shugaban ƙasa da ita kanta majalisar dattawa ta ƙasa da majalisar wakilai ta ƙasa su yi hattara da ɗan siyasa, domin wannan bai cikin tsarin kundin tsarin mulki na Najeriya. So haka ina kira ga gwamnan Benue da gwamnan jihar Zamfara, wannan goron gayyata da majalisar wakilai ta ƙasa, kwamiti na an sa korafe-korafe na ƙasa ya gayyace su, kada su je.
Kana ganin cewa
Kada su je saboda ba su da hurumi. Gwamna yana da abin da ake cewa constitutional immunity. An hana a kungin Rigar kariya.
Yana da rigar kariya. Na.
Kundin tsarin mulki na Najeriya kariya.
Na ba za a kai mishi gayyata a hukumance ba.
Hukumance ko kotu.
Ba za a gayyace shi kotu ba saboda kar a tada mishi hankali.
To sai ka auna sai ka auna ƙarhin kotu da ƙarhin majalisar wakilai ta ƙasa, kwamiti ma. Sannan sai ka zo ka ko su kuma 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara da na jihar Benue, ni ina ba su shawara da su ko je su yi sulhu da 'yan uwansu 'yan majalisa, su koma bakin aikinsu, musamman na Zamfara. Wallahi na Zamfara waɗanda ke yaudarar su ake yi, domin abin da yasa ake yaudarar su, wannan 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara su 14 su ne suka yi mubaya'a ga gwamnati da kuma kakakin majalisa Bilyaminu Moriki. Su kuma waɗannan su tara suke. Sannan cikin su tara, shida 'yan jama'iyyar PDP ne, uku ɗaya 'yan jama'iyyar APC. Gaba ɗaya ita kanta majalisar dokoki ta jihar Zamfara, 'yan jama'iyyar APC guda biyar ɗaya akwai 18.
Duka na PDP.
Eh, guda ya rasu na APC, duka na PDP ne. To me zai hana su zo su shirya da 'yan uwansu?
Su sulhunta.
Sannan ga tsari na majalisa, kashi 1 bisa 3 na majalisa su da damar su zanna su yi rinjaye, su yi abin da ya shafi majalisa.
Shi ke shi ya da rinjaye.
Sai in za a cire gwamna ko sai in zai kai kasafin kuɗi aka buƙatar kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisa. To su wa'annan 'yan majalisa, ni Cikakken ɗan siyasa ne kuma na san hukunci, ina da ilimi, na waye, na riƙa har national secretary na jam'iyyar APGA, na yi kuma secretary na amintattu na jam'iyyar APGA. Na zanna cikin mu 492 2014 National Conference, taro da aka gangami na ƙasa. Muka zanna muka sake shata maka ga sabon tsari.
Tsari na jam'iyya.
Mun ba da shawarwari, a'a, na gaba ɗaya wanda ya shahi shirye-shirye na ƙasa, wanda ya shahi dokoki, wanda wanda tsohon Idris Kutigi, Allah ya ji kanshi, tsohon babban joji na Najeriya, shi ya shugabanci wa lokacin Goodluck Ebele Jonathan shekara 2014.
duka na ƙasa gaba ɗaya.
Na san dokokin ƙasar ga yadda suke. Saboda haka ni sharar nake ba su, su dawo bakin aikin su. Gwamna, shugaban ƙasa bai da hurumin cire gwamna, gwamna bai da hurumin cire zaɓen shugaban ƙaramar hukumar mulki. 'Yan majalisa ba su shiga aiki 'yan majalisar wakilai na ƙasa, 'yan majalisar wakilai na ƙasa ba su shiga cikin aikin 'yan majalisar dattawa na ƙasa. Kowa akwai abin da ake ce ma separation of power. Executive su ne masu zartarwa, legislature su ne masu yin doka, judiciary su ne alƙalai, ma'aikatan shari'a. Kowa kundin tsarin mulki na Najeriya ya gindaya mashi yadda zai ayyukan shi. Saboda haka sashi da 305 na kundin tsarin mulki na Najeriya bai ce ma shugaban ƙasa kawai je ya cire gwamna ba ya sa kantoma ba. Sannan sashe na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya shi ɗaya ba da damar na 'yan majalisar dokoki
su iya cire gwamna
in kuma laihi ya tabbata. Sashe na 195 na kundin tsarin mulki na Najeriya shi kuma shi ya ce ga adadin lokacin da gwamna zai yi a ofis ɗin shi, kuma ga dalilan da zai sa a sauya gwamna, shine idan aka tsige shi, idan ya aje aiki karan kai ne, idan ya mutu, idan ya zo ya zama Incapacitated, ya samu nakasa, kamar irin yadda dan baba sun ta faɗo da bisa jirgi ya samu nakasa, ko kuma in adadin mulkin shi ya ƙare.
Ko ya samu wani naƙasu. samu wani naƙasu da ba zai iya
To sai ka dawo sai ka auna abin da faru Rivers haka ta kasance, abin da aka so ya faru Zamfara haka ya kasance. Saboda haka ya kamata da shugaban ƙasa da 'yan majalisa da 'yan siyasa da mutane ma su mai da hankalinsu me ake ce ma kundin tsarin mulki. Yadda musulmi zai zanna karanta Alkur'ani, to tsaya karanci dokokin ƙasa ta. Yadda Kirista, mabiyan addinin Kirista, zai karanta Bible, shi ma ya tsaya ya fahimci me ake ce ma dokokin ƙasa domin ya taka tsantsan, ba wai saboda biyan wasu buƙatoci na siyasa a ɗora ɗauko sojojin haya ana ba su kuɗi ana zanga-zanga, majalisar wakilai ta ƙasa a cire gwamnan Benue, a cire gwamna abin nan Zamfara. Gwamnan Zamfara, tsakani da Allah, duk wanda ya san ciwon kai ne dan jihar Zamfara yana jin daɗin yadda yake gudanar da ayyuka. Gwamnan jihar Zamfara yana ayyukan shi bisa natsuwa. A bari sai shekara ta 2027 ta yi, lokacin zaɓe ya yi, a zo duk wanda ya gana ya isa ya jayayya da shi. Shugaban ƙasa kamar shi ma kai ne Bola Ahmed Tinubu yana buƙatar lokaci. Yanzu mulkin shi bai da kai duk bai mulkin su ba su wuce shekara 2 bisa ba.
Ba amma ida akwai ƙasa.
Ba lokacin siyasa ba.
Kusan kwana 20
A bari su ci gaba da akwai shekara 2, a bari su ci gaba da ayyuka da su cika alƙawullan yaƙin neman zaɓen da suka ɗauka.
To da yake Lokaci na hararar mu, ya kamata a ce mun ɗan nisa, mun ɗan shakata, sannan mu dawo.
Shi ne bayani.
Masu kallon mu, kun dai ga yadda muke tattauna a cikin wannan shiri na Dan Tuwon Gobe. A ɗan dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ɗora. To masu kallon mu, barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri namu na Dan Tuwon Gobe. Muna ƙara jaddada muku da sunan wannan shiri, wato Dan Tuwon Gobe akan wanke tukunya. Alhaji Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, ya taɓo abubuwa da dama da wato gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare yake yi na raya karkara, na taɓa rayukan al'umma da jin daɗin su. In muka duba, idan muka yi ƙarin haske ko muka duba baya a cikin maganganun da ya kafin mu ɗora, ya yi bayani game da irin ayyukan da ake yi na gyaran asibitin ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da wasu ƙananan hukumomi da ake yi, da ma aikin da ake yi gagarumi a babban birnin jihar Gusau, wanda ake ta ƙoƙarin yi domin inganta garin shi kanshi.
Mutane da dama, kamar yadda muka tattauna, suna ta kiraye-kiraye dai cewa a saka dokar ta ɓaci a jihar Zamfara da jihar Benue, wanda hakan ya sa majalisar dokokin ƙasa ta gayyaci waɗannan gwamnoni guda biyu su bayyana a gabanta ko kuma su bayyana a gaban kwamiti na musamman da aka naɗa domin a ji ba'asin me yake faruwa. Idan sun ba da bayanai waɗanda suka kamata, ba mamaki su samu kuɓuta daga wannan tsari da ake ƙoƙarin yi na saka dokar ta ɓaci, wanda idan har ta tabbata an saka dokar ta ɓaci, to ba mamaki abin da Bahaushe ke cewa, inda akwai gaba ta sha ruwa, ta baya ma nan za ta bi, wato za su leƙa birnin da wato gwamna Fubara shi ma ya leƙo. Akan haka ne muke duba waɗannan maudu'ai mu tattauna. Muka je hutun takaitaccen lokaci, yanzu mun dawo. Alhaji Sani, muna maka barka da dawowa a cikin wannan shiri na Don Tuwon Gobe.
Barka da.
To, aka ce dai waiwayi adon tafiya. Bari mu ƙara duba wannan ɓangaren. Ka yi bayanai, ka ba da shawarwari, kuma ka fayyace kundin tsarin mulkin ƙasa. A cikin wannan dai badakala da ke faruwa, bari in fara yi maka tambaya ta wannan sashen. Ka ce kada gwamnonin nan su bayyana a gaban wannan majalisa. Shawara ka kenan, matsayinka na ɗan ƙasa, ɗan siyasa mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ba ka ganin cewar idan aka zargi mutum da sata ko kuma aka zargi mutum da wani hali ko wani laifi, kuma aka gayyace shi ya zo ba da ba'asi kuma ya ƙi zuwa, kamar ya nuna ya aminta da abin da ya ne, ya ji tsoro? Ba ganin wannan zai iya rura wutar cewa ma bari a sauke su ba tare da jin sake gayyata su ko ba su ta dama ba?
Ai ita doka, ita ƙasa, ita Najeriya a jamhuriya ce. Kuma jamhuriyar nan an kasa ta kashi uku. Akwai tarayya, akwai jihohi, akwai ƙananan hukumomi, akwai har da gundumomi.
Su ne waɗanda kansaloli ke wakilta, ciyamomin ƙananan hukumomi.
Amma shi kundin tsarin mulki na Najeriya ya zo bisa muna abin da muke ce mashi muna yin presidential system of government. Muna yin tsari na shugaban ƙasa. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma bicameral.
Tunda akwai tsari ne unicameral and bicameral, kamar majalisa.
Wannan bicameral ne.
Muna da majalisa biyu.
Muna da majalisa biyu kenan, shi ne bicameral. To, sannan kuma akwai 'yan majalisar dokoki na jiha 36. Wani bai shiga cikin aikin wani, kamar yadda na yi bayani. Sashe na 88 da sashe na 89 na kundin tsarin mulki na Najeriya da aka yi kwaskwarima na shekara ta 1999.
Wato 1999.
Ya ce 'yan majalisa suna da damar su gayyato mutum, mutane da ma'aikata, amma waɗanda sun ka shahi harkar gwamnatin tarayya.
Ba jiha ba kamar yadda aka yi yanzu.
Shine kamar ministoci ko waɗanda an riƙe da mukammai na gwamnatin tarayya.
Kamar service chief da kai magana.
Shi ake ce ba shi kuma cikin oversight function, aikin da za su iya yi wanda bai shahi aikin majalisa ba. Ba a ce su gayyato gwamna ba, ba a ce su gayyato 'yan majalisa ba. 'Yan majalisar dokoki na jiha su adda hurumin su gayyato gwamna, su gayyato mataimakin gwamna, su gayyato ministo a kwamishinoni, su gayyato masu ba da shawara.
Na jiha. Special advisors.
Eh, na gwamna.
Masu ba da shawara na musamman.
Amma ba su da hurumi. Akwai sashe na 65 da ake so a yi maka kwaskwarima, wanda ake so ya ba da damar ya zama majalisar da ta ƙasa da musu wakilai ta ƙasa na iya gayyato shugaban ƙasa da gwamnoni, amma ba a mai kwaskwarima ba.
Ana yana nan, ba a riga an yi ba, bai tabbata ba.
Ba a yi ana gyara kundin tsarin mulki, bai tabbata ba.
Bai tabbata ba.
Kuma an ka ce may, ba an ce shall ba. Suna iya.
It may, zai iya yiwuwa.
An ka ce may shine yana iya yiwuwa.
Zai iya yiwu.
Amma an ka ce shall is mandatory phrase.
Wato yana da naƙasu batun ko da ya tabbata yana
gane ko? An ka ce shall dole ne. Dole ne, wajibi ne.
Wato batun ko da
Amma an ka ce may, Ai kaga an gayyato Buhari yana shugaban ƙasa shekara ta 2016 ne ko da 18, ya zo ya ba da bahasi gaban majalisa kan taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Ya ƙi zuwa. Mi an kai?
Ba a yi komi ba.
Saboda haka gwamna yana da cikakken iko a jiha ta da ke mulki, domin zaɓo shi aka yi, ƙuri'a talakawan jihar nan suka jiha mashi ƙuri'a. Sannan kuma 'yan majalisar dokoki na jiha suna da cikakken iko na wuraren da suke wakilta, domin talaka suka zaɓo zo su shata masu doka a cikin majalisa. Saboda haka ba su da wannan hurumi, ba su da hujja, doka ta hana su su zo. Sashe na 11 sakin layi na 4 shi ma ya na kundin tsarin mulki Najeriya shi ma ya haramta masu je. Saboda haka magana wai ko su je ko su je Abin da suke magana wai su zo suna gayyata su da gwamnoni da shugabannin masu wakilai na Benue da Zamfara, su yi masu bayani, su waɗa musu dalilin da yasa zai hana su a ɗauki su anshi ayyukansu.
Zuwan su ma doka ne ma sun take.
Ai Hausa na cewa dalilin da ya sa shi ya saniya. So haka dalilin nan da ya hana su na kundin tsarin mulki na Najeriya, dalilin nan kuma zai hana su ƙwace ayyukan 'yan majalisar dokoki na jiha Saboda na jihar Zamfara da Benue.
Na jiha.
Saboda haka ba su da hujja. Me hana su gayyato rundunar manga dakarun sojoji na tsaro, shugabannin shugaban sojoji na ƙasa, shugaban sojoji na sama, shugaban sojoji na ruwa, shugaban 'yan sanda, masu ba da bayanan sirri, mai ba shugaban ƙasa shawara?
NSA office da sauransu.
Mai Sannan me hana su gayyato ministocin tsaro, su ce masu su zo su yi masu bayani duka ɗimbin kuɗaɗen da aka ba su?
Kuma an sha
Ko san naira biliyan dubu ɗari ruwan da aka ba su, tiriliyon, me hana su gaito su zo su ba da bahasi ya aka yi da kuɗin nan, ya aka yi harkar tsaro ta barbare?
Kusan an ta ganin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ta cewa ya ba su wa'adi, ya ba su wa'adi su kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro, musamman yankin arewa maso yamma da arewa maso kudu da ake ta magana.
Wannan shine aikin da adda Shugaban ƙasa ko cewa kai ko rashin mu 'yan arewa mun gaida da cewa an yi Allah wadai.
Kullum sai a ce an yi Allah.
Wai Allah wadai da harin 'yan ta'adda ba shi muke so ba, mu ji an kakkaɓe 'yan ta'adda da masu ɗari 'yan ta'adda gindi. So haka ni ina kira ga su wa'annan 'yan siyasa na Benue da jihar Zamfara, da Allah su ƙyale gwamnonin ga su yi da wa'adinsu na shekara 4, ci gaba da mutane ayyukan da an zaɓe su. A daina siyasantar da matsalar tsaro, a daina tsangwamar su, a zanna a haɗa kai ya za a yi a lalabo a gyara matsalolin da suka shahi matsalolin tsaro na duka jihohin Najeriya.
Kusan kamar yadda
Saboda haka kamar mu yanzu Zamfara, faɗa ne ya riga ya hito hili, kuma duk wanda bai gaya maka haka ba maƙiyan Allah ne, ko bai son gaskiya, ko mai wadari ne, ko kuma bai son a zanna laya, ko bai son Zamfara ta zanna laya. Faɗa ya hito hili tsakanin gwamnan jihar Zamfara, shi da ya gadi ƙaramin ministan tsaro, yi faɗa ga hira Allah kowa sani sai wanda bai son gaskiya.
Da shi Minista shi faɗa ne tsakanin shi da ƙaramin ministan tsaro.
To haka ni ina kira ga ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Bello Matawalle da shi kai ne gwamnan jihar Zamfara, su wa Allah su wa Annabi su haɗa kansu a ceto talakan jihar Zamfara
A ajiye siyasa.
Shi yanzu ƙaramin ministan tsaro, Tsibiri mazaɓa ta ce, domin ya wakilce ta a majalisar wakilai ta ƙasa, ya wakilce ta a matsayin shi na gwamna. Gaba ɗaya Tsibiri gari ne mai ɗimbin tarihi, gaba ɗaya ya zama kwango ya wace.
Babu jama'a a can.
Yanzu jiya aka samu bayanan sirri, duk 'yan ta'adda gaba ɗaya na jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Zamfara, manyan-manyan 'yan ta'adda gaggar shugabanninsu, an gan su bayan ruwa tsakanin Ƙaura, dajin Kungurki, Saka Jiki, har zuwa dajin Maradun.
yana matsayin ministan tsaro. Wato
Suna taro su.
Kamar suna congress kenan.
Manyan su.
Kamar congress ne irin wanda
Ina gaya maka manyan manyan su an samu bayanai na sirri.
Yadda ka san jam'iyyu na ƙasa na congress.
Sun haɗu manyan manyan su ha, amma babu sun ka zo da Katsina da ina, manyan manyan sun yi su sama da 300. Wallahi babu jami'an tsaro, wallahi da lahi da teori da bai kamata a je a jiha masu bom ba ko a je a yaƙe su. Ya an kai an ka gano bayanan sirri suna can suna taro.
Na cewa suna taro.
Suna can suna taro. To me yasa aka kasa yin unwani da Da na'ura.
Ba Mamaki ita bayanan sirrin da aka samu kila ba su isa da wuri ba sai bayan jin ta kammala taron nasu, ko kuma ba a samu bayanan sirri ingantattu ba, kila hasashe ake yi. Kar a yi.
Ina gaya maka, yau in ka ji abin da zai kada shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zaɓe a arewacin Najeriya, wannan matsala ce
ta tsaro.
An hana mutane su noma, an hana kiwo, an ilimi ya lalace, tattalin arziki ya lalace, talauci ya lalace. Yanzu babban bankin duniya na ƙasa ya kira gwamnatin Najeriya, wanda mu ita mun kai zargi ma da hannu da sa talakan Najeriya cikin matsatsi, amma bisa ga binciken da babban banki na bankin duniya yi, ya kira ga gwamnatin tarayya ta Bola Ahmad Tinubu ya samu hanyoyin da zai rage matalakan Najeriya raɗaɗi.
Raɗaɗi.
Raɗaɗin da ake ciki.
Su World Bank.
Su Bankin duniya, World Bank, sun haɗa cewa dalilan da ya sa aka shiga Bashi.
Bankin wanda ke talabta ma Najeriya bashi.
Su yanzu kuma suka ce ya kamata shugaban ƙasa a lalabo hanyar da talakan Najeriya
Ba za su yahe ma Najeriya ba sukan, tunda akwai ƙasashen Rwanda da sauransu.
To wannan kuma wannan kuma wannan ya rage gare su.
Aka da ana yahe musu Ya Excellency, menene shawarar da za ka iya bayarwa a cikin minti 1 a dunkule, mu kalli matsalar Zamfara gaba ɗaya, mu kalli matsalar Benue, mu kalli issue n siyasa da ke taɓarɓara sha'anin tsaro? A ƙarshen ƙarshe, menene shawarar ka da za ka iya bawa a cikin daƙiƙa 1?
Shawarar da nake iya bada a dunkule shine a shugaban ƙasa da sauran masu ba shawara kan matsalar tsaro da kuma jami'an tsaro da su mai da hankali su bisa ga umarnin da shugaban ƙasa ba da cewa daga nan zuwa watan 12 na shekara ta 2025 a kai ƙarshen matsalar tsaro, su zo su mai da hankali, su zo su yi tsaye su ga ya za a kai ƙarshen wannan matsalar tsaro, musamman a jihar Zamfara, domin ita jihar Zamfara idan ta zanna lahiya, jihar Sokoto ta zanna lahiya. Idan ta zanna lahiya, Katsina, Niger, Kaduna, Kano ta zanna lahiya.
Katsina ma. Saboda kamar ita malaba, kamar malaba ce.
Kebbi, Sokoto, Domin duk wani ɓarawo, babban ɓarawo, ɗan ta'adda, Zamfara ta haihe shi, ko da ɓarawon da a Taraba ne, ko da ɓarawon da a Bauchi ne, ɓarawo dai, ba terrorist ba.
Ba terrorist ba su kai.
Ba Boko Haram ba, ISWAP ba, IS ba, Ansaruddin ba.
ba ISWAP ba, ba ISIS Ba ina.
To su ta Zamfara ta haihe Domin wannan sata shanu da wannan ta'addanci a Zamfara an ka assasa shi.
Zamfara ta haye su.
Akwai barayi masu sata shanu Zamfarawa, akwai masu sata shanu Katsinawa, ɓangaren Ado Aleru su a Katsinawa, 'yan ta'addan Katsinawa, ɓangaren Buharin Daji su a abin nan Zamfarawa.
Na an kai ciki ne na an kaye shi. Kafin ma a ji magana sunan Bello Turji.
Su ne su Dogo Gide. Shi Bello Turji da Halilu da Kadiri da Kacalla Haruna duka yaran Kundu ne. Ƙasar Zurmi yake.
Duk daidai Zamfara ce dai.
Duk Zamfara ta haye su. To sau haka shawarar nake badawa, a zo a haɗa kai, a aje bambance-bambancen siyasa, a daina wannan bita da kullin, a daina komi, a bari sai shekara ta 2027. Haukan banza muke yi. Allah ya riga ya rubuto wa zai sake dawowa gwamna shekara ta 2027. A bari a gani, idan lokaci sai a zo a yi siyasa, amma yanzu a zo a dubi Allah, a ceci jama'a halin da ake ciki jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Wannan ƙasar Benue da ƙasar Plateau da sauransu duka ma dai da matsalar tsaro, 'yan siyasa zo su haɗa kansu. Sannan shi ina kira ga babban sakatare na gwamnatin tarayya, shine George Akume. Wannan Hyacinth Aliason a luman shugaba ne na limamin wata babbar coci a ƙasar su ta Benue. Shi ya ga ya dace ya zo ya kawo shi, to kuma yanzu yana ganin bai dace ba, to ya dibi Allah ya koma su haɗa kansu. Idan lokaci ya yi na tsaye da 'yan takara kamar yadda an ka yi na Ambode da shi Bola Ahmad Tinubu da Sanwo-Olu, in lokaci sai a su san yadda za su yi su daidaita kansu.
To masu kallon mu, aka ce laifin daɗi da ya ƙarewa. Kun ga irin tattauna da muka yi da Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, ɗan siyasa a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Mun tattauna game da matsalar nan ta batun saka dokar ta ɓaci da sauke gwamnonin jihar Zamfara da Benue Duba da irin matsaloli da suka addabi jihohin har suka ƙi ci suka ƙi canyewa. Mun ji shawarwarin da muka tattauna tare da shi, kuma kun ji irin maslaha da shawarwarin da ya kawo. Wannan shiri dama asasa shi ne domin duba maslaha abubuwan da ke faruwa a jihohi da yanayin yadda gwamnoni ke tafiyar da mulkinsu. Kun ji abin da Alhaji Dr. Sani Abdullahi Shinkafi ya faɗi. Za ku iya shigowa a wannan shiri, a ƙofa a buɗe take, ku mai da martani akan abin da ya faɗa ko ku ƙarfafa gwiwa akan abin da ya faɗa. Haka zalika za ku iya sukan lamirin kowace gwamnati a Najeriya, musamman a matakin gwamnoni. Wannan shiri ƙofa a buɗe take, ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku daga faɗin jihohi 36 na Najeriya, musamman akan abubuwan da gwamnoni ke tafiya daga jihohinsu, ko kuma ku zo ku yaba ma gwanayenku a cikin wannan shiri. Kuna iya ɗaukar nauyi ku watsa manufofinku, musamman game da ayyukan da gwamnoni suka yi a matakin jihohi a cikin wannan shiri. Sunana Jamilu Abubakar Isa da na gabatar da wannan shirin nake cewa Alhaji Sani, muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan gudunmuwa da ka shigo ka ziyarce mu har ɗakin watsa labaranmu ka ba mu gudunmuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu, a madadin hukumar kafar talabijin ta Tozali da ni jagoran wannan shiri da ma wasu sauran abokanan aiki da suke bayan fage suke taimaka ma wannan shiri domin ganin shirin ya zo muku yadda kuka ji shi, Jamilu Abubakar Isa nake cewa Allah ya sada mu da mafi alkhairi. Mu haɗu a wani mako insha Allah, za ku gan mu ɗauke da wani maudu'in na daban. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya.